One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Najeriya ta ayyana ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP, wato kuma gwamnan jihar Kano Yusuf Abba Kabir, a matsayin wanda ya samu nasara kuma halattaccen zaɓen gwamna a jihar Kano. Alƙalin kotun Inyang Okoro shine ya ba da wannan hukuncin bayan da gwamna Kabir Yusuf Kabir ya ɗaukaka ƙara, inda yake ƙalubalantar hukuncin ɗaukaka ƙara da ta yanke a birnin tarayya Abuja a ranar 17 ga watan Nuwamba, inda ta bayyana soke zaɓen nasa. Kotun ɗaukaka ƙaran dai ta ayyana cewar gwamna Yusuf Kabir na wato daga ɗan gwamnan jihar Kano bai cancanci tsayawa takara ba, inda ta ayyana Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Amma daga bisani dai cikin hukuncinsa ko mai shari'a Inyang Okoro na babbar kotun tarayyar Najeriya dai sun ce baki ɗayansu sun gamsu da cewar gwamna Yusuf Kabir shine halattaccen gwamna kuma zaɓaɓɓe a jihar ta Kano. Mai shari'a Inyang Okoro ya bayyana cewar dai batu da ya shafi rikita-rikita na batun tsere ɗan takara wani al'amari ne da ya faɗa hurumin cikin jam'iyyu. Ya bayyana cewar bisa yadda kotun sauraron ƙararrakin zaɓen tun da farko ta duba wannan al'amari, wani batu ne da shafi harkokin jam'iyya. Haka zalika kotun kolin Najeriya da ta ayyana gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara a matsayin halattaccen gwamna wanda ya samu nasara. Wannan hukuncin ya zo shine dai cikin hukuncin, wato wannan hukuncin ya zo ne bisa zargin da aka yi na arin gizon ƙuri'u wanda ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC yake kalubalanta a gaban kotun ɗaukaka ƙara. A ɗaya hannun ma kotun kolin Najeriya ta tabbatar da cewar gwamna Caleb Mutfwang na jam'iyyar wato da kuma gwamna Francis Nwifuru, wato gwamnan jihar Plateau da Ebonyi, su ne halattattun zaɓaɓɓu. Kotun ɗaukaka ƙaran dai haka zalika ta bayyana cewar babu wani dalili da za ta tabbatar, babu wani dalili na soke zaɓen gwamnan jihar Plateau da kuma na jihar Ebonyi. A ɗaya hannun ma kotun kolin Najeriya ta tabbatar da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi na tabbatar da sake zaɓen gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu a matsayin halattaccen gwamnan jihar Lagos. Hakan ya zo shine cikin hukuncin da mai shari'a Garba Lawal da kuma tawagar alƙalai biyar na kotun kolin Najeriya baki ɗaya suka amince da cewar babu dalilin da jam'iyyar Labour Party da ɗan takararta za su gabatar da hukunci za su gabatar ɗaukaka ƙara, inda suka ce batutuwan da aka gabatar a gaban kotun wani abu ne da ya kamata a yi watsi da shi. Kotun kolin Najeriya dai ta tabbatar da cewar wannan batutuwa ne da ya kamata a ce an warware shi tun da farko a kotun sauran ƙararrakin zaɓe. Jam'iyyar wato hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ayyana gwamna Sanwo-Olu a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Lagos da ƙuri'u 762,134, inda ya kada abokin takararsa na jam'iyyar Labour Party wanda ya samu ƙuri'u 312,329.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irinka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai ba ne, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya ƴar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu ba ne. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki kenan.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mu yi aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na dawo irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai ba ne.